Saboda haka ana buƙatar mutum ya zamanto bainal khawfi war raja. Wani lokaci idan ya tuna zunubansa, ya dinga jin cewa in ya je lahira ba zai share ba, wannan zai sa ya gyara. Haka ne ko ba haka ba? Wani lokaci in ya tuna ƙoƙarin da yake da irin ayyukan da yake na alkhairi, da ƙoƙarin da yake wajen addini da musulunci, da yadda yake bawa addini gudunmawa, sai ya dinga jin cewa kuma insha Allahu zai samu rahama. Wannan shi ake buƙata. Amma idan zuciyarka ta ɗaɗe a ɓangare ɗaya, ka zama ba Yahudi, domin su suke ganin cewa su kawai ba za su kuna ba, kawai aljanna wala shakka. Haka in ka dawo tsoro, kullum a firgita kake, wannan sai ya sa maka daina ibadar, saboda ka riga da ka sakankance cewa kai dan wuta ne. Tun da ka sakankance, sai a kira sallah ya kace kai me zan je, abinda kawai mun tafi lahira ma wuta za a shiga. Kaga daga nan shedan ya rinjaye ka, ya wargaza ma sha'ani, ya hana ka ibada saboda ka yanke wa kanka hukunci. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu, ka ɗora mu akan daidai ya Allah, ka sa mu bi tafarkin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.